الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin da ya gabata mun yi bayani kuma mun yi magana akan darasi na farko a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya li ghairi natiqina biha, wadda mun kammala darasi na farko, mun kuma ba da aikin da shi mai littafin ya bayar wadda ya kira shi da tamrin. Sannan kuma alhamdulillahi ɗalibai sun yi ƙoƙari sosan gaske wajen yin waɗannan tamarin ɗin. Sannan kuma akwai buƙatan mu ƙara ƙoƙari sosan gaske wurin hallale waɗannan tamarin ɗin. Aikin da ake bayarwa mutum ya yi ƙoƙari ya riƙa yi, saboda shi ne zai taimaka masa wurin tabbatar da abun da ya riƙe da kuma dawwamar da abun da ya haddace, da kuma zai tabbatar masa cewa eh lalle ya gane abun da ake yi kuma ya fahimci inda aka dosa, ta yadda inda kuskure a ciki za a gyara masa domin ya zama na cewa an kauce wa wannan kuskure ɗin. A yau insha Allah ta'ala za mu yi magana akan darasi na biyu, wadda a darasi na biyu zai yi mana bayani akan wasu abubuwa kamar haka. Na farko, za mu san me ake nufi da zalika, sannan kuma yaya ake amfani da zalika. Kamar yadda a baya mun ga haza, mun ga ya ake amfani da haza, to yanzu kuma zalika za mu gani menene shi kuma menene ma'anansa kuma yaya ake amfani da shi. Sannan abu na biyu, za mu san sunan abubuwa ta hanyar ta yadda zai nuna mana yadda ake amfani da zalika. To a yayin da yake nuna mana yadda ake amfani da zalika, tunda in an ce zalika shine wancan, haza wannan ya riga ya wuce mun yi shi a baya, zalika kuma shine wancan. To yanzu a yayin da yake koya mana yadda ake amfani da zalika, tunda wancan ne ma'anansa, to dole in dai wancan za a ce to ai wani abu za a nuna. To wannan abun da za a nuna ɗin wasu abubuwa zai nuna mana. To tunda ko zai nuna mana waɗannan abubuwan kuma da larabci yake magana, to kaga za mu amfana ta fuskacin sanin sunayen waɗannan abubuwan da zai nuna mana ɗin, wadda zai yi amfani da su domin ya yi mana bayanin yaya ake amfani da zalika a lugar larabci. Wannan kenan. To in mun tsaya mun fahimci wannan sosai, zai taimaka mana ta wurin riƙe amfanin, wurin riƙe ma'anonin abubuwa sosan gaske, ta yadda zai zama na mene a ƙwaƙwalenmu mun riga mun haddace kalmomi da yawa, sannan kuma mun san yadda ake amfani da su, don haka abun zai yi mana sauƙi yayin da muka zo amfani da su ɗin. Ina fatan an fahimta, kuma za a ba da ƙoƙari wajen haddacewa. Kamar yadda na saba faɗa dama, hadda a koyon yare wajibi ne. In ba hadda ba yadda za a yi mutum ba zai taɓa iya yare ba, kowane irin yare ne. Kamar yadda ko jariri ne da baya haddace maganganun da ake yi a kusa da shi, to da ba zai taɓa iya yaren iyayensa ba. To haka kai ma babba, in dai baka haddace sunayen abubuwa da yadda ake amfani da su, da ayyuka da yadda ake amfani da waɗannan ayyukan, da haruffa da yadda ake amfani da waɗannan haruffan, to ba zai taɓa iya yiwuwa ka iya wani yare ba, ko ma wani irin yare ne. To sannan wannan na biyu kenan, za mu ƙaru da wasu kalmomi. Sannan kuma zai zo ya kawo mana sababbin kalmomi waɗanda da ba mu san su ba, ba mu san yadda ake amfani da su ba, yanzu zai zo ya yi mana bayani a kansu. Wannan shine abun da za mu iya riska a cikin darasi na biyu. Ina fatan ya zama an fahimta. To darasi na biyu ya fara kamar yadda bayani ya gabata, zai yi magana ne akan zalika. To shi wannan zalikan menene ma'anansa? Ma'anan zalika shine wancan. Zalika, in an ce zalika shine wancan. Sai ke cewa ad-darasu Thani, darasi na biyu, zalika. Za a yi magana ne akan zalika. Menene zalika? Wancan. In abu na nesa kana so ka nuna shi sai ka ce zalika, wancan. Sai ke cewa ma zalika, menene wancan? In ka kalli hoton da ke gabansa za ka ga tauraro ne a rubuce. To menene tauraro? Menene sunan tauraro da larabci? Za mu duba amsan sai mu gani. Sai ke cewa zalika Najmun, wancan tauraro ne, tunda kaga tauraro a nesa yake, ba a kusa ba. Shi yasa sai ya yi amfani da zalika. To yanzu mun san menene sunan tauraro. In muna so mu ce tauraro da Larabci, sai mu ce najmun, shine tauraro. Zalika najmun. In kuma misali zaka iya zuwa can inda yake, sai ka ce haza najmun, ka nuna shi tunda kana kusa da shi. Jayyid. Sannan sai yake cewa haza masjidun, wannan masallaci ne, tunda waɗannan duk mun yi su a baya. Sai dai kuma yanzu yake ce mana wa zalika, wancan kuma na gaba da masallacin. Kaga ya zama a nesa yake kenan. Wannan masallaci tunda yana kusa da mu, mun ce masa haza. Yanzu na kusa shi za mu cewa haza. Zalika fa wancan, wancan kuma ai ba zai yi abin da ke kusa da kai ka ce wancan ba, sai dai wannan. Shi yasa sai ya ce mene? Wa zalika baitun, zalika wancan kuma gida ne. Jaid. Sannan sai na gaba yake cewa hadha hisanun, wannan doki ne, gashi nan a kusa da mu yana tsalle. Sannan sai yake cewa wa zalika himarun, wancan kuma na nesan nan jaki ne. Ga hisanun, ga himarun, mun san sunayensu yanzu, jaki da doki. Sannan sai yake tambaya, dama mun san yadda ake wannan tambayan, yadda ake tambaya, mun san yadda ake tambaya da haza a baya. Za a ce a haza baitun misali, shin wannan gida ne? Sai mai amsa ya ba da amsa. To yanzu kuma da zalika za a yi amfani. Sai ke cewa a zalika kalbun, shin wancan kare ne? Wancan na nesa kenan. Ga can a nesa sai ke cewa a zalika kalbun, shin wancan kare ne? In ka duba can hoton da ke gaba can can za ka ga mene? Ba kare ba ne, kuliya ce a tsaye. To menene sunan kuliyan? Sai ya ba da amsa da cewa la, a'a, ba kare ba ne. Zalika ƙittun, wancan kuliya ne. Wancan ɗin da kake tambaya a kansa ba kare ba ne, kuliya ne. Ko mage ko muzuru, gashi nan dai kowa da yadda yake faɗa. Zain. To sai kuma na gaba yake cewa ma zalika, menene wancan? To kaga dai kusan duk yadda ake amfani da haza haka ake amfani da zalika. Kawai bambancin shine wannan a kusa yake, wancan kuma a nesa yake. Menene wancan? Ga can a nesa. Sai mai ba da amsa yake cewa zalika sarirun, wancan gado ne. To a nan sai yake tambaya man haza, na kusan nan kenan, wane ne wannan na kusan? Wa man zalika, wane ne wancan kuma na can na nesa? Sai yake cewa haza mudarrisun wa zalika imamun, wannan na kusan malami ne mai karantarwa, ga shi ga ɗalibansa. To amma wancan fa, sai yake cewa wa zalika imamun, wancan kuma limami ne. Imamun shine limami. Larabci ne kawai aka ɗan kwaskware shi, imami sai aka ce limami. Gashi nan dai. Sai yake tambaya ma zalika, menene wancan? Gashi can a aje a ƙasa. Sai yake cewa zalika hajarun, wancan dutse ne. To kaga yanzu mun san menene sunan dutse da Larabci yanzu. Hajarun shine dutse. Hadda wajibi ne, kar mu manta, hadda wajibi ne. Sannan sai yake cewa hadha sukkarun, wannan shuga ne, siga kenan. Ba kuma ciwon siga ba, siga mai zaƙi. Wannan sigan da ake sawa a shayi, ake sawa a kunu, ake yin abubuwa da shi. To sukkarun shine siga. To wannan ma mutum ya lura zai ga Larabci ne kawai aka ɗan gyara masa zama. Su suka ce sukkarun, mu kuma muka ce siga. To gashi nan sai yake cewa wannan siga ne na kusan. Wancan na nesa fa sai yake cewa wa zalika labanun, wancan kuma nono ne. Gashi nan a kofi farisal. To yanzu mun san sunan siga, mun san sunan nono. Sannan sai ya ba mu aiki. Bayan ya karantar da mu waɗannan abubuwan, yanzu ga aiki ya ba mu. Menene wannan aikin? Aikinmu shine za mu karanta wannan sannan mu rubuta. Tunda waɗannan abubuwan me yasa ya ba mu ya ce mu karanta mu rubuta? Saboda ya karantar da mu su a baya.
To yanzu yana so ya ga shin mun iya karantawa mu ma kamar yadda ya karantar da mu ko kuma ba mu iya ba. Sannan kuma zai taimaka mana ya ga cewa za mu iya rubutawa ko ba za mu iya ba. To don haka yanzu a wannan muhalli ɗin kowane ɗalibi zai ɗauki littafi da bairo ya rubuta wannan jumloli guda huɗun da ya bayar, sentence guda huɗu da aka kawo, haɗe da fassaransu. Sannan kuma zai yi audio voice ya karanta shi wannan jumloli guda huɗun. To wannan shi ne. Sannan kuma sai sababbin kalmomi wadda yake cewa alkalimatul jadida, sababbin kalmomi waɗanda a baya ba mu gansu ba, ba mu san su ba, yanzu ne muka san su. Su ne suwa ne? Imamun, liman kenan, hajarun, dutse, sukkarun, siga, labanun, nono. Waɗannan su ne kalmomi guda huɗu wadda muka same su sabi. To hadda wajibi ne, kar mu manta. Hadda wajibi ne. Sannan waɗannan ayyukan su ma wajibai ne ga ɗalibin da yake so ya zama ɗalibin haƙiƙa mai son koyon larabci da gaske. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba za mu tashi akan darasi na uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.